Sa'iril anbiya yawmal qiyamati. Ice ya ku matasa, ku yi aure, ku sadu da matan ku yayyafa. Ni Annabi Muhammadu na alfahari da ku ranar alkiyama akan annabawa, in ce ai al'ummata ta fita kowane annabi yawa. Ta ina ake samun karuwa? Ta aure ne. Manzo Allah dan ya kwaɗe ta kuma sai ya ce ta'ayyilu ta'ayyilu fa inna ta'ayyila khairul lakum. Yace ku yi aure, ku yi aure, aure ne mafi alheri gare ku. Sai ya ce raka'atani minal muta'ahhilin khairun min 70 raka'atin bi ghairi muta'ahhilin. Manzo Allah ce wallahi sallah raka'a bi ta mai aure rak ta fi sallah raka'a 70 ta gwauro wanda bai da aure. In mai aure ya zo ya sallah raka'a biyu, kai gwauro sai kai raka'a 70 sannan ka kamo shi. Ka ko ai annabi ya kwadaitar da kai. Allah ka samu dace. To duk da ba magana auren aka ce ai ba, an ce za a yi tarihi na Annabi Isa ɗan Maryam kamar inda na gani alayhi salatu wasalam ko yawwa. To kuma dama wannan haka ake buƙata. Annabawan Allah wasu mutane suna rena su dan ba su gane me ake kira da annabin Allah ba. Dan za ga wasu ana waƙa an faɗi annabi kamar a faɗi manzan Allah, daraja ta fita annabi, sai a ɗauki wannan annabin ma bai da daraja. Wannan ɓarna ce addini, kuskure ne addini. Da za ka yadda da annabawan Allah ga baki ɗayansu, sai ka ware ƙwaya ɗaya ka ce baka yadda da shi ba, to duk Allah ya rusa ma imaninka gaba ɗaya, baka da imani a gun Allah. Ka ko annabawan Allah kenan ba a so a yi musu irin wannan ɗaukar. Kowane annabi annabi ne. Shi sa ma annabi ya ce yana daga cikin imani ka yadda da annabawan Allah, shika-shikan imani. Kuma la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba a raba mana ɗaya daga cikin manzanninmu, haka Allahu ici. To Allah ka samu dace. Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam wata babbar aya ce a halittu baki ɗaya. Shi kaɗai ne duk duniya tun daga Adam har izuwa ƙarshen ɗan da za a haifa ko ‘yar da za a haifa. Shi kaɗai ne wanda bai da uba, ya fi mai uba asali a gun sarki Allahu. Don ya zama aya, in ka ga mace da ciki ɗayan biyu ne, ko dai ɗan zina ne take ɗauke da shi ko ɗan halal wanda aka zauna da waliyai da sadaki da shaidu aka ɗaura aure. Amma shi Annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah dama ya ce zan mu sanya ka aya kai da babarka ga mutanen duniya gaba ɗaya. To kamar inda aka sani, Maryam, ko in ce iyayenta da Hannatu da Imrana. Shi Imrana babban mutum ne a cikin Bani Isra'ila, baban Maryam kenan. Shi ne kuma limami a masallacin Baitul Maqdisi, shi yake mun sallah raka'a biyu. Hannatu matarsa ita ce mahaifiyar Maryam. Suna share Baitul Maqdisi, su zuba kayan ababuwan marmari wanda idan masu ziyartar ɗakin Allah sun zo na wannan lokacin, don a lokacin ba Ka'aba, wannan ake zuwa a ziyarta wanne ne? Baitul Maqdisi shine farkon masallaci a duniya kafin a kafa Ka'aba. Ka'aba sannan sai dajin Maka babu ita. Tun ruwan tufana da aka yi, Allah ya tashe ta ta sama, ana kallon ta warwarwar ta har ta kule a sama. To ɗaki na farko shine Baitul Maqdisi wanda annaba suke ziyartarsa, ko mai tsohon tarihi. To a nan kusa da wajen, Imrana ga gidansa nan daga gabas, Annabi Zakariya gidansa ina daga yamma, Baitul Maqdisi yana tsakiyarsu. Hannatu matar Imrana ce. Suna ta hidima ga wannan ɗaki. Hanne ta haifi 'ya'ya guda bakwai mata. Ran nan sai ta sami ciki, sai take murna da wannan ciki da Allah ya bata. Sai take cewa, ya Imrana, wannan abun da ke cikin nawa na baiwa Ubangijin Baitul Maqdis shi. Sai ce innaki khadi'atun, ke mai kuskure ce. Ta ce lima, Dan me? Dan na baiwa Ubangijin Baitul Maqdisi wannan ɗan nawa? Ice a'a, duk ‘ya'yanki mata ne, ina zaton wannan mata cikin naki mace ce, kuma kin san mace ba za ta yi aikin da namiji zai ba. A ƙarshe dai Hannatu ta haifi ‘ya mace. Ya leƙo isame ta, na ji an ce kin haihu. Ta ce kana fita ba daɗewa. Me kika haifa? Mace. Ice na gaya miki. Wannan abu sai idamu cikin zuciyar Hannatu cewa ta so ɗa namiji, amma ga ta haifi mace. Inni wa ba'atha unsa, kamar yadda Allah ya ba mu labari, ta ce na haife ta mace, amma Allah shine mafi sanin abun da na haifa. 7 ga haihuwarta ta yi, aka zo aka taru. Imrana ileko, me za ki ambaci ‘yar taki? Ta ce inni sammaituwa Maryam, na ambace ta la aiba fiha, ai la aiba laha, babu laifi ma ga macen. Allah gwani ne, wannan mace da aka bai Allah sai i karɓa. Ya zama Maryam ɗin nan, Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana Alƙur'ani ya a lokacin da Allah yake cewa da mala'iku, kun shela a duniya, lalle na zaɓi Maryam, na ɗaukaka ta, na tsarkake ta akan sauran matan duniya gaba ɗaya. Maryam ɗin nan da aka haife ta, sai ta ɗauki al'ada ta mata tsofaffi. Al'adar mace tsohuwa kullum da carbi da ɗan buzu ko darduma, kullum tana ta ibada dare rana safiya yamma. To Maryam, abin mamakin da ta samu kwana 40 kamar inda aka sani, Maryam alaihi salam, sai mahaifin nan nata Imrana mai kula da Baitul Maqdis, sai Allah ya mar rasuwa. Tana yar shekara 2 wannan mahaifiyata ta ita ma ta rasu. Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Yahaya alaihi musallatu wasalam, sai ta zo sai ta ga yarinya a gidan, sai ta ɗauke ta. Da ta ɗauki wannan yarinya ta tafi da ita, sai ga Zakariya. Ruqayya, wannan yarinyar wace ce? Ta ce ya Zakariya, ‘'yar gidan Hannatu ce, ‘'yar ‘yar uwata, na ɗauko ta don rene ta, ba uwa ba uba. Sai ce to tsaya ki ji, ciyar da wannan yarinya da shayar da ita da renanta ni Zakariya ni zan yi. Shi sa Ƙur'ani Allah ya gaya mana munasabar Zakariya da Maryam. Wa ire ne ta? Annabi Zakariya. Wa kafalaha Zakariya, wannan ire ni Maryam Allahu ice shine Zakariya. Da ta samu shekara 4 Maryam, Annabi Zakariya yana mamakin Maryam. Shekara 4 in dare sai ta ɗau buta, sai ta fita waje, ta je ta tsarki, ta yi alwala, ta shiga Baitul Maqdisi, ta ta ibada. Idan ya fito tsakiyar dare kamar 3 dare, sai in lalubi Maryam a gidan gaba ɗaya sai ya rasa. Da ya je ya buɗe mihrabi, haraban masallacin, sai ya hango mutum a tsakiya shi kaɗai. Idan ya leƙa sai ya ga mala'iku sun jeru, ga Maryam tana ibada, tana yar shekara 4. Sai ce a'a, wannan wace irin yarinya ce, yar shekara 4 tana ibadar da maza suna can suna ta gumurzu da bacci, amma tana ƙarama ta duƙufa a gaban Allah a masallacin da duk duniya ba kamar sa. Maryam wannan ta zama al'adarta, dare rana safiya da yamma, in za ta yi abu sai mala'iku Allah ya sa su taya ta. Maryam alaihi salam, yana daga cikin abubuwan mamaki na Maryam, inda ake ɗebo ruwa daga nan Baitul Maqdisi izuwa inda za a ɗebo a kawo shi zai daga nan zuwa Wudil. Amma a cikin dare ɗaya Maryam alaihi salam sai ta je ta ɗebo wannan ruwa a cikin daren, sai ta sawo 40 daga nan zuwa Wudil a dare ɗaya. Kaga ku yaya ko mai mota ne sawo 40 in an gan shi aika a sake kallonsa. To da yake tafiya ce ta mala'iku, da ta taka sai a kai ta, tana taɓa bokiti ko daro ko masaki, sai ta ga an ɗauko ta da bokitin an kata Baitul Maqdis. Haka ta rinƙai, sai a wayi gari kowane gida an zuba musu ruwa, a rasa wa yake zubawa, ashe Maryam ce.
Nan Bani Isra'ila da Yahuda suka fito su kawo kan katangu su laɓe su ga wa ike wannan hidima. Sai a ga Maryam tana 'yar shekara 4 zuwa 5 ta ɗauko masakin ruwa ta zo ta zuba a wannan, duk maƙotan sai ta shayar da su ruwa a cikin wannan daren. Sai a gano Maryam ce. Da ta shekara 7 Maryam alaihi salam, sai ya zama a wannan shekaru 7 abincin duniya ba ta ci. In kaga ta ci abinci, daga sarki Allahu abun ya zo mata. A duniya dai a ce wani ya abincin ta ci, ba ta ci. Mala'ika Jibrilu alayhi salatu wassalam shi ke tsince-tsincen abinci a aljanna, ya ciro kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri, kala-kala, sai zo ka him itara mata a cikin mihrabil masjidil aqsa, a masallacin Baitul Maqdisi. To Zakariya ya ga ita wannan yarinya ƙarama ce, wa'annan kayan abinci ba shi ya bata ba, ciyar da ita kuma shayar da ita renanta Annabi Zakariya ne. To wannan sai yake ba shi mamaki, sai zo ya tambayi masu zama a bakin masallacin, Yahudawa da Nasara, sai yake ce musu, wai shin menene ike kawo wannan yarinya wannan kayan abinci? Aka rasa menene ike kawo. Da Allah ɗan yi shiru kaɗan, a rinka ɗan shiru kaɗan, da Allah, da Allah a rinka shiru. Saboda haka me yake kawo mata wannan kayan abinci? Sai aka gano abin da yake kawo mata kayan abincin nan babu shi. Wannan ta sa mala'ika Jibrilu alaihi salatu wasalam wani zuwa da zai Maryam, sai ta ga fuka-fikinsa ɗaya ya rufe Baitul Maqdisi, ɗaya kuma ina cikin masallacin Baitul Maqdisi. Ta ga gu ya cika a tsakiyar fuffikensa, sai ta ga ana tunkuɗo ruman da tufa da dabino da ruwa na salsabilu, ƙorama ce a cikin aljanna. Maryam ta to da sauri ta gaya Zakariya, kan ta je a wannan tsakanin sai Allah imantar da ita. Ta zo ga ta ga Zakariya, ta rasa me za ta ce masa, sai ta shiru ta dawo. Shi kuma a ransa yana tunanin yarinyar nan wa ake kawo mata kayan abinci? Sai zo ya tara Ahlul kitabi ya ce, wai yarinyar nan wa ake kawo mata wannan kaya? Na ga na lokacin zafi sai in gan shi lokacin sanyi, na lokacin sanyi in gan shi lokacin zafi. Aka ce, ya Zakariya, inda ka gani haka mu gani. Sai ce, to da kai da kai na sanya ku CID, ku zama ɓala'i'a masu leƙen asirin yadda ake kawo Maryam wannan abinci. To Jibrilu ne, ba ganinsa za a yi ba. Ran nan dai aka ga sabuwar kawowa him, Zakariya ya gilma, sai ce da yaran, kai, wannan yarinya waye ka wannan? Suka ce, ya Zakariya, wallahi ba mu gane ba. To sai ga Maryam ta fito tana tafiya, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani. Sai ce mata, ya Maryamu, anna laki haza? Maryam, wai wannan kayan abincin yaya kike samun sa, daga ina ake kawo miki? Qalat huwa, shi wannan abincin, min indillah, daga wajen Allah ne. Inna Allah yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Ubangiji yana azurta wanda ya ga dama a cikin bayansa ba tare da an mai hisabi ba. A ce Allah ya ka azurta ne baka bai wani ba, kuma duk abin da Allah ya daidai ne shi, Allah baya kuskure. Annabi Zakariya jin wannan ice gaskiya ne, dama ina fama da rashin kuɗi da rashin kayan abinci. Sai ce, to abin da za a yi, Maryam, in an kawo miki wannan daga Allah, ki ɗiba ki sa shi a cikin gida. Da an ka sai ta rungumi kayan abun marmarin sai ta kai. Sai zama Annabi Zakariya dukkan maƙotansa gaba ɗaya yana ci da su da dabino da ruman da tufa, abinda baya ba su ruwan salsabilu. Amma wa'annan duk makota sai a rarraba a bayar. Wa yake kawa? Maryam. Wa ya kawo mata? Jibrilu. Daga ina? Daga aljanna. Duk duniya ba a samun abincin aljanna sai gun Maryam alaihi salam. To Maryam ta samu shekara 9 a cikin rayuwarta. Shekara 9 nan da Maryam ta yi alaihi salam, ba ta san me ake nufi da al'ada ba. Namiji akan idan Maryam dutse ko bishiya take ganinsa, ita ba ta sha'awa. Gaba ɗaya aka cire mata sha'awar abin da ake kira ɗa namiji. Mazaje gaba ɗaya na duniyar zamanin sai aka cire musu sha'awar wannan mace ce Maryam. Kuma duk duniya A lokacin Allah bai ƙagi ya mai kyawun Maryam ba alaihi salam. Kyakkyawa ce, ka san matar Annabi Muhammadu ce, ba a nan duniya ba, a cikin aljanna. Ita kaɗai ce, an ce su biyu ne wanda Allah zai walima su a cikin aljanna tare da manzan Allah alaihi salatu wasalam, da Maryam da Asiya wacce ake mata laƙabi da matar Fir'auna 'yar Mazahimu. Wayannan guda biyun matan manzan Allah ne, ba su taɓa aure ba a rayuwarsu. To wannan ta sa Maryam rannan sai ta ga al'ada ta zo mata irin al'adar mata, sai ta ga wani jini ya feso ƙarƙashinta nan. Tana ganin jinin nan kuma jinin sai ta ga bai taɓa rigarta ba, bai taɓa mayafinta ba, gashi ya goga amma ya ƙi kamawa. Wannan ta sa Maryam sai ta sami me? Sai ta sami auduga, aka ce wani farin yanki, sai ta gogo jinin gaba ɗaya, sai ta ga ya fita gaba ɗaya daga ƙarƙashinta, sai ta jefar da shi ƙasa, sai ya zama farar kumfa tas. Sai ta ce, ya lillahi ajaib, ya mamaki daga Allahu, jini ya koma farar kumfa. Sai ta ji an ce, ya Maryam, jinin ya ɗauke miki a wannan awa da kika gan shi a 'yan daƙiƙoƙi kaɗan, je kiki wanka mana. Maryam hankalinta ya tashi, ta ga babu jinin, ba alamarsa, a lokacin ya zo a lokacin ya ɗauki. Je ki tsarki. Sai ta ɗauki ruwa a masaki, ta yi gabas da Baitul Maqdis, ta gangara kwarin Baitul Maqdis. Tana gangarawa wannan waje, Maryam sai ta kafa rumfa. Tana kafa rumfa, ta ajiye masakin ruwan, ta ja doguwar rigarta, sai Jibril ilaɓe a bayan ɗakin. Ya Maryamu, kar ki sa hannu a cikin masakin, dawo ki ɗauki ƙoƙon da za ki ɗebi ruwan ki wanka. Maryam ta dawo, tana zuwa Baitul Maqdisi sai ta ɗauki ƙoƙo ta taho. Tana tafiya, tana tafiya, sai ta ji taƙas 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 taƙas, ana wata irin dira a bayanta. Sai ta waiwayo ta ga waye ike binta. Allah ya ce muka buga mata misali, fatamassala laha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, ana ce mata ƙiya, mashahuri ne, kowa ya san shi. In ya ga mace sai ya aure da ita tilas, ma'ana sai ya zina da ita, ko ta ki ko ta so. Ta ga gata a daji ba mataimaki, gata a cikin kwari kuma ya ritsa ta. Sai nan i koma nan, i dawo nan, yana tsalle cap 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 a kwarin Baitul Maqdis. Hankalinta ya tashi, ya taho da sauri i kai mata kamu, ta fusge. Ashe Jibril ne Allah ba shi ruhullah, wani rai ne daga Allah, Allah isa ko da Jibrilu. Wannan ran da muka baka shine sirrin Annabi Isa. Kana saka mata, Allah ya ce ni kuma zan mai da shi mutum, ya zama Annabi Isa, ya zama aya ga duniya gaba ɗaya. Wannan ya sa mala'ika Jibrilu da ya kai mata kamu, ta kaɗe hannunsa, ba ta san mala'ika ba ne. Ta riƙe ƙirjin ta, ƙalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Kai, ina neman tsari daga sharrinka a gun sarkin na Arhaman in ka zamo kai ne taqiya. Ƙala ice a'a, ba taqiya ba ne, innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki, na sauko duniya, na zo in baki wani ɗa tsarkakakke. Me ta ce? Ƙalat anna yakunu li gulamun walam yamsasni basharun walam aku bagiya. Ta ce a kai, yaya ɗa zai zamo a gare ni, wani mutum bai taɓa taɓa jikina ba, walam aku bagiya, ni kuma ban zamo karuwa ba. Ƙala, sai wannan mala'ika Jibril ya ce, da ya sunkuya sai ya kama jegilar rigarta, ta ja, ya ja, ta ja, ya ja har sau uku, sai ya buɗe jikin zaila. Zaila dogon ɗan abin nan da suke ɗaure shi a nan shine zaila. Sai ya buɗe ƙasansa, yana buɗawa Jibrilu sai ya ce ƙala kazaliki rabbuki huwa alayya hayyunun. Ubangijinki ya ce ya baki ɗan ba wani abu, shi a gunsa hayyinun ɗan ƙanƙanin abu ne, bai mai da shi komai ba.
Abu ne babu shi ka yi shi, Allah dama haka yake yi. Shi ya miki wannan ɗin agunsa ba komai ba ne. Yana faɗar haka, ice inna ma ya ƙula lahu, abin da zai ce da abin kun zamo, sai busa. Yana busawa ko sai wannan ran da aka bashi ifita ida ki ƙirjinta nan. Yana motsa nan sai Allah ya ce zama Isa, sai ya zama Annabi Isa. Faja'a hal makhadu, yana zama Isa sai naƙuda ta zo take ana. Ɗa yana ta juya, ta ji ya dawo nan, ya komo nan, ya hankalinta ya tashi, sai daji. Wankan dai ba a yi shi ba a taƙaice. A nan aka bar masakin ruwan, sannan ta nufi daji, hankalinta a gigice, a tashe, ta ɗimauce. Jibril yana binta tana tafiya, yana binta tana tafiya, sai da ta je wani gu ta tsaya, ta ɗora hannunta a ka, ta durƙusa, ya laitani mittu qabla haza wa kuntu nasiyan mansiya. Na shiga uku, ita kaɗai a daji. Ka san abun da mamaki. Na shiga uku, ina ma in mutu qabla haza, gabanin wannan ɗan nan ya sauka ƙasa, na zama mantacciya ma a daina magana ta, da a ce ga wata ta zo da ɗa ba shi da uba, ma'ana ba ta da miji. Jibrilu yana laɓa kusa da ita, sai ta ji ana motsi a bayan dutsen, sai ta tashi ta gangaro. A kori kututturen dabino, shekararsa 70, aka ce 40 da mutuwa. Tana zuwa sai ta jingina da shi. Jibril ya ce, Allah ce uhuzi ilaiki bi jizi'in nakhalati, Allah ce wannan kututturen dabinon ɗan girgiza shi kaɗan, sai ta dafa shi. Shekarar kaga wannan shi sa wato mu daɗa nazari akan annabawan Allah. Wannan ba dan Allah ne shekararsa 70 da mutuwa. Haka Malam Ibn Kathir ya kawo a tafsirin Suratul Maryam alaihi salam. Malam Qurdabi shi ma haka ya kawo a wannan fasar. Malam Sawi haka ya kawo. Malam Suyudi haka ya kawo. Abdullahi dan Abbas cikin Tanwirul Miqbas shi ma haka ya kawo, ba su saɓani ba. Dabinan ya radaddage shekararsa 70, mace ce ba annabiya ba ce, amma tana dafa shi sai ya me Allah i ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Kawai sai ta ji an ɗaga hannunta kaɗan, sai ta sake shi. Dabinan ya tafi, ya tafi, ya tafi, ya tafi, kututture ne, sai Allah ya raya shi, ya ganye, ya ‘ya'ya, dabino ɓula-ɓula, ba ma irin wannan dabinan namu ba, rabinsa ruwa, rabi dabino, rabi zuma. Yewo ƙasa, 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 ƙasa. Allah ce fakuli, ki ci, wa sharabi, ki sha, wa ƙari ainan, idan ki yi miki sanyi, ki ji daɗi. Maryam alayhi salam, wallahi sai ta tsinki guda ɗaya, tana gutsura, ta ji dabino, ta ji ruwa, ta ji zuma a jikin abu guda ɗaya. Da ta gama ci, tana gama ci, Allah ce fanadaha min tahtiha, ai nadaha, wannan fa'un ɗin jona ta ake a tarihi. Da yake an ce tarihi yana haɗuwa da Ƙur'ani ne da maganan malamai. Shi sa wani gun zaka ji na faɗo wata kalma in ce Ƙur'ani ya faɗa, sai ka ji bata shigo ciki ba, an gane. Shi Ƙur'ani ya ce nadaha, a tarihi fanadaha min tahtiha, an gane ai. Dan ka san wani gun sai ana fito da shi, ka ce nan an ƙara ko an rage wani abu. To haka Alƙur'ani yake. Shi kuma Ƙur'ani baya tafiya sai dole ka samu tarihin yadda zaka sarrafa shi. Kaga Allah ne ya ce muka yi kiranta, amma fa mai kiran Annabi Isa ne. Ice nadaha min tahtiha, muka yi kiranta ta ƙarƙashin rigar zananta, wato ta ƙasan farjinta ta ji kiran. Amma wanne yake kiran? Allah ne. Amma mai kiran kuma ɗan ne Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Tana buɗe rigar sai ta ga fuska fau, yaro bature kyakkyawa, girarsa zagar-zagar, idansa gadar-gadar, fari tas ga kwalli, gashinsa tun daga nan har dunduniyar ƙafarsa, haƙoransa reras, ba ɗayan da bai fito ba. Sai ko isilmiyo yana bin jikinta har zuwa ƙwaurin ƙafarta, kawai sai ya faɗo ƙasa. Ta ga ba alaman mahaifar da za a zo a yanke mata, shi ba mahaifa a jikinsa, ba ruwa, ba mahaifa, ba faya, ba jini, ƙamas. Yana faɗowa sai ya miƙe tsaye da riga ta gashi sufi daga nan ɗinsa zuwa gwiwarsa nan a rufe, kamar dai mayafi ka ɗauka ka yafa, haka ta haife shi. Tana haihuwarsa abin ya bata mamaki.
Ta ga ɗan abu ɗugul a gabanta, ga ta babarsa, ya kalle ta, ta kalle shi, ta yi gaba nan sai ya bi ta can, ta koma can gida nan, ya ummi hammalani ana waladaki, babu ɗauke ni faɗanki ne. Ita abin ya bata ma a awa ɗaya fa aka yi wannan, awa ɗaya tak. Sai abin ya bata mamaki. Jibril ce, ya Maryamu, ɗauki ɗanki, aya ne da ke da shi ga duniya gaba ɗaya. Tsoron da take ji da aka yi mata wannan kiran sai ta ji ya sassautu, ta durƙusa ta rungumi ɗa, ta shafa kansa, i shafa kanta, ya yi murmushi, ta gan shi da haƙora. Abin ya bata mamaki. Jibril ya ce, to ya Maryamu, karki magana da kowa, ki yi bakancan azumi, mai maganar wannan ɗan ne, duk abin da kika faɗa za a ce ƙarya kike yi. Maryam alayhi salam, Jibril ya ce kuma tafi cikin gari, ba daji za ki zauna ba. Wannan ɗana ta ɗauko da shi cikin mamaki, ta to da shi wajen mutanenta. To kamar inda aka sani, asalin mutane Yahudawa ne ba Nasara. Daga baya ne da ike su Ahlul Kitabi suna da ilimi, iliminsu wani irin ilimi ne ba irin namu ba. Su yanzu abin da za su yi su ƙago abu, mu ba za mu iya yi ba. Ai Annabi Adam da Hawa a su biyu Allah ya sauke a duniya ko? To yanzu ga mu, mu baƙaƙe ne, Allah bai halicci baƙin mutum ba da farko. Kawai wa'ancan ya halitta da kun fa yakunu. To in ka bi tarihi, na sha faɗa, in ka bi tarihi za ka samu menene dalilin da ya sa baƙi ya faru a duniya. Baƙi a tarihi da muka karanta, akan zunubi ma ya faru shi baƙi. Baƙi ba, wannan baƙin da kake ganin baƙi sa muka fiye tsarfa da yawa. Mu ce wannan, mu ce wannan. Allah, Allah kuwa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ƙetare da mutanensa, akwai ‘ya'yansa Hamu, Samu, Yafisu, Kan'ana, Kan'ana. Kan'ana wancan ya yarda ya koma ya mutu a ruwa. To Hamu ɗin, lokacin da Annabi Nuhu ya girma ya tsufa, shekararsa 1050. To annaba ba sa makancewa, in zai gani sai haka, ya ɗaga girarsa saboda ta zubo ta rufe mai ido gaba ɗaya. Sai da ya girma sai ya ce, kai, ina Hamu yake? Aka ce baya nan. Ice a kira Hamu, ɗansa kenan. Hamu ice, na'am baba. Ice zo zan aike ka. Ice to baba ina zuwa. Sai ya shagalta sai ya tafiyarsa. Wannan tafiya da ya yi bai dawo gun Annabi Nuhu ba alaihi salatu wassalam. I shagalta da wasu aikace-aikace, ya manta. Dare ije jima'i da matarsa, sai ta haifi ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Da aka haifi ‘ya'yan baƙaƙe wulik, ba a taɓa ganin baƙi ba a duniya sai akan wa'annan ‘ya'ya guda biyu, ɗaya mace ɗaya namiji. Da aka haife su, da ya dawo matarsa ta ce, ka ga na haifi ‘ya'ya. I duba ya ce, a wayannan anya ‘ya'yana ne kuwa? ‘Ya'yanka ne man. Aka je a gaya Annabi Nuhu, sai ya ce, ai laifinka ne, sadda ne kiranka ka saba min, wannan saba min da kai ka je kai jima'i da matarka a daren, shine zunufin jikinka i barbar wa'annan ‘ya'yan naka. A zunufi shi ya fito a tarihi wannan magana da nake gaya muku. Wayannan guda biyun suna girma har suka zama ‘yan matasa ka, mace da namiji. Annabi a shi Samu sai ya ce, Hamu sai ya ce shi wannan ‘ya'ya ba nasa ba ne, sai gudu can yi tsallaka ƙoramar Nilu. Yaran nan suna girma, suna girma, su zo kan Annabi Nuhu su zauna, sai ya ce, ku yi haƙuri, babanku ne, laifi ya mun, saba mun da ya shine saban ya fito a jikin ku, yi haƙuri, haka za ku rayu. Ta ɗauro Allah ina so ya fidda zuri'a irin ku. Kenan magana ta ƙare. Ana nan, ana nan, ana nan, suka girma, suka ce, to baba, ice ni ba ni ne babanku ba, babanku ɗana ne, shine Hamu, amma yana can. Kai ina Yafisu? Ice gani. Ce ɗauki yaran nan ka yi tsallaken ƙoramin Nilu, ka je ka samu Hamu, ka ce mai in ji ni ga 'ya'yansa nan. Da ya ga an to da su akan kurkuru irin kwale-kwalen nan, sai ya canja waje, sai aka kai su ƙarshe daji ne ba komai, suka sa rumfa guda biyu, nan ɗaya nan ɗaya, sai ake ce musu Sudani, baƙaƙe guda biyu. Sannan Sudan ba kowa, daji ne, suka yanka wa'annan yaran guda biyu, can bukka ɗaya nan bukka ɗaya. To a lokacin wa sai ya auri ƙanwa, ƙanwa ta auri wanta, aka yi musu aure su biyun.
Suka ranka haihuwa baƙaƙe a nan, ana sa bukkuna bukkuna, sai ake ci mu Sudan baƙaƙe, shikenan. To nan ne asal wannan garin, tun ba maka yake Sudan da kake ganin sa. Tsohon gari ne, tun ruwan tufa na aka kafa Sudan. Ba ƙaramin gari ba ne, garin baƙaƙe ne, Laraba ne amma baƙaƙe ne gaba ɗayansu. To ta ina aka samu? Ta nan ne. To ta inda ake samu, ko da yake ka a faɗa wannan hanyar, da ka ji yanda har kai Bahaushe ka zo ka zama Bahaushe. To haka ne ai. Ka san tarihin aka bi daga wannan zuwa wancan, daga wannan zuwa wannan. Yanzu mu ɗin nan muna so mu ƙago yare za mu iya. To amma yin ne ba za mu iya yi ba kai tsaye. Yanzu muna so mu ƙago yare, sai mu ware wani waje a daji kawai, sai mu gina ƙaton gida. In muka yi gidan sai mu sami 'ya'yanmu mata da maza, ana haihuwar ɗa sai a kai can, ba za ke uwa kake magana ba, wanda zai shiga sai uwar mai shayar da yaran. A tara kamar yara 20, mata 10, maza 10. Kada a yi musu magana, sai dai a ba su mama a fita ya ƙyale su. Kaza kar te kuka, akuya, raƙumi, doki, jaki kar su kuka, mota kar te ƙara, ka a ji wani ham, komai a tsare shi. Su kaɗai, ba wata hayaniya ko ta ƙwaya zarra. To kaga idan aka yi wannan, yaran nan suna rarrafe, ba za a taɓa su ba. Da an je abinci ne ya ajiye, sai a kauce a ƙyale su. To su za su ƙago yare wa'annan yaran, duk duniya ba mai ji, su su kaɗai. Kaga ta wannan hanyar taka ake ƙago yare. To kaga mu ba za mu iya ba. Su ko Yahuda Ahlul kitabi sai su tayi, su tayi, su tayi, sai ga sun fitar da yaren da ba a ji sai wa'annan ne kawai. To in suka yi wannan yaren sai isu isu. To har ta kai kuma sai a samu wani daga cikinsu sai a yi ilimin yaren, sai a rubuta shi, sai a karance shi, kuma sai a sanar da sai kuma a yaren shi kenan. Kaji ta yadda ake bi. Haka in kabila za a firar. To a ƙarshe Maryam ta tunkaro wa'annan mutane da ake ci musu Nasara. A hadisi manzan Allah shi sa iraba duniya gida uku. Ice duk inda kaga ba Yahuda mutumin Italiya ne, ɗan Rum ne, nan ne asalinsu. Duk inda kaga baki ɗan Sudan ne. Duk inda kaga Balarabe cikakke ɗan Yamani ne. Yaman a nan ya Arabu yake. Ya Arabu shine farkon Balarabe wanda Allah ya ɗiga ma kalmar Larabci akan harshensa. Idan muka duba Maka, dalilin kafata Hajara da Saratu matan Annabi Ibrahim ne, Khalilur Rahman. Annabi Ibrahim kuma an sani sun yi rigima da Namaruzu ɗan Kan'ana, da ya saka shi a wuta ya fito, sai ce to Ibrahim, tun da ka fito daga wutan nan, Ubangijinka bai bari ka ƙone ba, to ba za ka zauna a garin nan ba. Wannan ta sa Annabi Ibrahim ya tattara kayansa zai fita shi kadai. Wannan matar Saratu a gidansu Annabi Ludu take, ‘'yar uwar Annabi Ludu ce, da kakan Ludu da kakan Ibrahim uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Sai ta yi irin zuwan nan ziyara, sai ta tarar ana rigima tsakanin Ibrahim da Namaruzu. Ya kama ya ɗaure ya sa shi a wuta kwana 40 ya fito. A duniyar garin gaba ɗaya ba wanda ya da na Ibrahim sai Saratu. Ta ce malam, ka yi abin mamaki, wuta da take ƙona abu kai bata ci ka bai. Ce ina da Ubangiji na, sai ya ga dama ake ƙonewa, in bai ga dama wutar ba ta tasiri. Ta ce to ni ma na yarda da wannan Ubangijin naka. To Annabi Ibrahim namiji ne, annabi ne, ita kuma mace ce Saratu. Ta tafi, sai ya ce to ina za ki? Ta ce ni da za ka tafi da ni ma sai in bi ka. Ce zo mu tafi. Suna gangarowa daji sai ga Jibril ya zo. Allah ce mace ce, kai namiji ne, ka aure ta. Annabi Ibrahim ya aure ta. Wannan ya ɗaura auren Jibrilu alaihi salatu wassalam. Ya ɗaura aure, magana ta ƙare, ta zama matarsa. To a taƙaice dai kalmar ta tsawo, ya taho da ita suna tafiya, ya shige duk alƙaru, sai itin kari wani gari ana ce ma Gaudatu. A cikin Gaudatu akwai sarki Ɗauɗisu. Wani mutum ice Ibrahim, wannan garin da zaka shiga da wannan matar taka akwai wani sarki ya ta'allaka da mata, in ya ga matan nan zai ƙwace ma ita, in ko bai ƙwace ma ita ba sai ya santa ya mace. Annabi Ibrahim ce man na gode maka. Sai ya ɗauki katon akwatu ya sa Sarata a ciki, ya ɗau ganye izuba mata, ya ɗau akwatin da ƙyar ya ɗora a kansa. Sai ya tafi, yana tafiya ba ƙofa bayan ƙofa, sai da je ƙarshe har sawan suna kallonsa dai ba su yi man magana ba. Wani mai naci sai ce kai malam zo nan, me a wannan akwatin? Sai ce a wani abu ne da na mallake shi.
Kai, ku sauke mu gani. Ina ku yi haƙuri, kayana ne. Aka ƙwace aka aje, ana buɗe ganye sai ga mace. To ka san Allah gwani ne kai, ko Allah so yake azurta ka, zai ma jarrabar da kai ba ta nan kake tan zai ma abu sai maka. Kaga Annabi Ibrahim so ake azurta shi, amma gashi ya ɓoye, sai Allah ya tona dan a kai shi inda za a bashi abin da ake buƙata a bashi. Haka ce ta faru. Suna gani wannan yar sai gun sarki ɗauɗi su, wannan muzinacin sarkin nan. Aka ɗauke ta aka kai, yana fitowa ya ce, kai kai ne Ibrahim? Ya ce eh. Ka rikita mana gari, ka taya mana da hankali haka kawai. Allahnmu ma ka gigita shi, ka ɗimauta shi. Wai Namaruzu shine Allahnsu, kuma Allah an gigita shi, ai ba magana. Abu ya lalace. Garin yaya ka zo kai wannan abi? Ce ni annabin Allah ne, kuma inda ba annabin Allah ba ne ni in ƙone man a wutas. Ce to gaskiya ne. To wannan matar taka ta waye? Sai ce tawa ce. Auren mun da ita, tana da miji ai. Wannan sarki sai ce ya jikinta yake haka in nan da zai kama ta, sai Allah ya kamammar da hannu, aka zuƙe hannunsa kamar an sara masa. Hannun ya zuƙe, ya ji ya ƙandare, ya bushe. Sai ce aya Ibrahim, kuma tsafin da aka yi wancan neman har gari na za a zo a yi? Ya ce ba tsafi ba ne, za ka taɓa abin da Allah bai halakta maka ba. Sai ce to na ji, sakan min hannuna, ku tafi da matarka. Haka ne? Ya ce Allah ba shi hannunsa. Sai ji hannun ya dawo. Sai ya kayar da wani waziri, ice sai fa na taɓa jikin yarinyar nan. E, kaji fitinan ne wai ai saboda ya ga Saratin dole shi sai ya taɓa ta. Haka ɗin nan kan ya kai hannu sai ya ji an kuma sake shi. To ai fa Allah zafin nama ai babu ko? To Allah mai iko ne, kun ce za ta yi aiki. Sai da aka yi haka so uku, sai ya ce to abin da za a kai ta gun mata su gaisa. Ya ƙyale ta. Soro ne da shi ɗari ba ɗaya. Daga wannan soron ka je ka tadda mai gadi haka da mashi, ka shige ka tadda wannan, haka aka yi ta tafiya da ita, sai da aka yi ta ɗaki kan gadon da duk matar da ta wannan gadon sai an yi zina da ita. Aka tafi da Saratu, sai da ta je ta zauna, sai ta wa Annabi Ibrahim haka, shi ma sai mata haka. Sarkin ya ce me kake daga hannu? Shi sarkin in ya haka garika yake gani, shi kuma Annabi Ibrahim matarsa yake gani akan gado. Sai ce a abu in ka gane haka akwai abun da nake wa. Sai ce ba abun da kake wa sai garu. Ice gaskiya ne. Ya ma shiru, ƙyale shi iyana. Sai ce to an kai matar ka gun mata ba in je in gabatar da ita dan a gaisa. Annabi Ibrahim ce to ai sauri aje. Shi kuma ya ga matarsa akan gado, shi kuma sarki ya ce tana cikin mata, za a je a gabatar da ita. Sai da ya taho, ya taho, ya taho, ya zo ga ɗakin da take, ga ta a zaune a kan gadon da yake takama da shi. Sai ya tsaya cak, sai ga wasu mutane guda biyu manya, nan ɗinta ɗaya, nan ɗinta ɗaya ta Saratu, ko bai san sa a ɗakin ba. Sai ga a hannunsa akwai sarƙa suna hayaƙi. Sai ya ce ku ba? Suka ce shigo mana. Eh, ai da sai ya shigo ko? To ka gani, sai faɗa nan, sai su ma yana farkawa ice da wazirai, kai ku riƙe ni ku fita da ni waje. Aka fito da shi gun Annabi Ibrahim. Sai ce a fito da ita. Ice da wani yaronsa, je ka ce ta zo, kakka shiga ɗakin, daga nesa za ka ce ta fito. Aka fito da ita zo, sai ya ce ya Ibrahim, ce na'am. Wannan matar taka tana tare da rikakkun aljanu, ko kai baka san da su ba, ka kiyaye da ita, hayaki suke, hannunsu ma sarƙa ce, kuma ina wuqatul lahi, wani tsari ne na Allahu. To dai in datsa ya taƙaice, wannan sarki ɗauɗi su sai ya ɗauko mace ana ce mata Hajara, wacce za ta yafi Annabi Ismail, ku gasa ce. Sai ce Ibrahim, ga wannan na bai matarka Saratu ɗin nan, ta rinƙa mata wanke-wanke, tana dafa mata abinci. Sai ya ɗebo raƙumai, ya ɗebo raguna da tunkiyoyi manya, ya ce Ibrahim, kai kuma ga wannan kai kiwo, amma garin nan ka fita daga cikinsa, ba na so ka zauna min a gari ka ɓata min mutane. Sai ce to na yadda. Annabi Ibrahim ya kaɗa ya tafi. To dan in datse abin, wannan ta sa aka je wata alƙarya aka zauna da ake ce mata Wadu Saba'u. A wannan wajen Wadu Saba'u ya daɗe da Saratu, ya daɗe, ya daɗe ba haihuwa. Saratu ɗin nan shi sa ka ce matar farko in ta kirki ce ba a rabuwa da ita, kuma ana kyautata mata. Kaga Saratu ɗin nan ta ce ya Ibrahim, kana son ɗa, har yanzu baka haifa ba.
Gashi mun daɗe da kai, wannan kuyangar da aka bani Hajara na ‘yanta ta manka aure ta ɗauro Ubangijin Ka'aba ya azurta ku da ita. Ba za ki damu ba? Ta ce, a ai ina ƙaunar ka ne dan Allah, tunda dan Allah nake son ka aure ta. Yace shikenan, ya aure ta. Haɗo farko sai ga ciki, sai ta haifi ɗa Annabi Ismail alayhi salatu wassalam. Wannan Annabi Ismail ɗin alayhi salatu wassalam, sai izama ita kuma Hajara a tarihi sai ta rinka wani abu, sai ta ɗauke shi haka ta ɗaga ya sama, na gode wa Ubangijin Ibrahim, ba mu daɗe da Ibrahim ba ya azurta ni da kai. Ita kuma Saratu sai ta ji wani abu a nan ɗinta, ita ta daɗe ba ta haihu ba, ke ba ki daɗe ba kin haihu. Ka san mata akwai ba guga zana. To ai su sun san kansu, in suka yi abun su sun san abun da suke. Sai Saratu ta ce, Hajara, wallahi wannan ɗanki ne, wallahi na fi ki ƙaunarsa, ba ki ji farin cikin da nake ba da Allah ya baki shi. Gida ba yaro ai ba gida. Kullun yaron yana hannunta, kullun sai ta yi wannan waƙa. Da Ibrahim ya zo ta ce, ya Ibrahim, Hajara tana wata kalma da raina baya so, ina son Ismail, amma ƙarshe ga abin da take cewa, do Allah taimake ni ka ware min gida ni ka kai ni can, ita ka bata a nan. Sai ce, a'a, ai ba za a yi haka ba, tun daga waje a raba ku. Ta ce, ai zan fi jin daɗi ne, wallahi ina son ɗan nan, amma tana min wata kalma da ba na so. Kai dai in yanke kullum kullum. Ran nan Annabi Ibrahim ya fita, sai ta kuma yi. Saratu ta ce, wallahi Hajara, yau sai na zubar da jininki. Sai ta faɗa ɗaki da ɗanta Ismail ta rufe. Tun farkon rana yamma ta yi, to daransu ko yininsu ba irin wannan ba ne, dandanan lokaci ya tafi. Sai kuma ta tausaya mata ita Saratu, ta ga ta tsare ta ɗaki ba ta fito ba har yamma ta yi, buɗe ki karɓa abincin. Ta ce, ni ba zan karɓa abinci na ba. Sai ga Annabi Ibrahim ya zo, yana ganin ɗaki a rufe, ce, ke Saratu, ina mai wannan ɗan? Ta ce tana ciki. Kaji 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 yanda muka yi, ha kuka yi? Ya buɗe ta fito, aka ba ta abinci. Sai ga Jibrilu alayhi salatu wasalam, ya Ibrahim, Allah ya ce wannan abun da Saratu ta faɗa haka akai, zubar da jinin nan ko fa sai an yi shi. Tunda ta faɗa lalle za a zub da jinin Hajara, sai an zub da jinin Hajara. Amma Allah ya ce a ɗauko allura a bata ta tsokanan mata wani wurin a jikinta, wata ruwaya ta huda mata kunnanta, ya zama shine zubar da jinin. Ta huda mata wannan kunnan, ta huda mata wannan kunnan. Ita kuma ta shiga ɗaki, sai Allah ya kimsa mata ilimi, sai ta ɗau tsinke ta huda a nan ta bashi, ta soka a nan ta bashi. Ibrahim sai ya ba su dinariya biyu. Tana ɗaki kawai Allah ya jefa mata a ƙwaƙwalwarta, ta yanka dinariyan nan guda biyu, ta yi ɗan ƙallemi, sai ta liƙa ɗaya a nan ɗaya a nan, shine farkon ɗan kunna a duniya gaba ɗaya. Da ta fito sai Saratu ta gani, sai ta ce, a ya Ibrahim, dama ka ce in huda mata kunne ne dan te wani abu na ado, ni ma ina sha'awa. Ce shikenan, ke ma in riƙe miki ta huda miki. Aka riƙe ta ta huda mata, ita ma ta sa. Da mata sun shigo sun gani, ya kuke wannan hudawa ake, da Allah ko za ku yi mana? Sai aka yi ta layi gidan Ibrahim huda kunne. Da mace ta gani wallahi sai ta yi. To dai a ƙarshe wannan ya sake faruwa dan in datse. Sai Allah ya turo Jibrilu, Allah ya ce Saratu fa kar a saba mata, tana biyayya, kuma yanda ta ce tana son Ismail, Allah ya ce tana son Annabi Ismail. Amma ka ɗauki Hajara, ka ɗauki ɗan Ismail, ka kai su dajin Maka ka ajiye ba gida ko ɗaya, Allah ce a nan yake buƙata. Kuma ka daina tunanin ma Hajara matarka ce, Ismaila ɗanka ne, ka kai su nan ka ajiye, ka zo ka kula da Saratu. Shi yasa to matar farko in dai mai biyayya ce ka saba mata, to za ku saba da Allah. Sai dai in ba mai biyayya ba ce, kayi nan tayi nan, kai dole ka ƙyale ta, ba da za ka yi mata. Amma in dai mai ladabi ce, to ba a ce kai mata ka saba mata ba, ko kai mata abu dan ranta ya ɓaci, ba a buƙata. To wannan ta sa wa'yancan 'yan Yamani da aka zo aka kawo Saratu nan, Hajara nan, aka ajiye Ismail, ya juya zai tafi da ɗan gari da ɗan ruwa a salka. Sai Hajara ta ce, ya Ibrahim, ya za ka mana daji ka ajiye mu, ba gida gaba ba gida baya, mu kaɗai, ba ruwa ba abinci sai ɗan wannan.
Dama Allah ce in ya ajiye ta kai ya kula ta. Yana tafiya tana ta magana ta biyo shi. Ko Allah ne ya ce ka haka? Jibril ya ce ba ta amsa, ya ce eh, Allahu ne ya ce in ajiye. Ta ce to je ka. Kenan kuwa Allah yana so mai tsarin aikin haji gaba ɗaya da Hajara da Ismail ake buƙata, shine hikimar kasuna. To dai a taƙaice wannan tasa Annabi alaihi salatu wasalam, in ka ɗauki littafin nan Muhammadu Rasulullahi, za ka ga menene dalilin kafuwar tsibirin Maka gaba ɗaya, yaya Larabci shigo dajin Maka bayan babu, yaya aka yi iyayen manzan Allah suka kafa a nan a Maka. To sai ka ɗauki Muhammadu Rida, shine Muhammadu Rasulullahi. Littafi ne 800 ne, da ka je kasuwa sai a baka shi, 01 ne. Iyayen Annabi ijero da darajojinsu da ƙimarsu da sunayensu da yadda suka zama shugabanni a cikin Makka. Wannan ta sa aka ajiye su a nan. Abinci ya ƙare, ruwa ya ƙare, Annabi Ismail yana kuka, Hajara ta ba shi mama ya ture ita, ga yunwa, ɗa ga yunwa, babu ruwa, hankalinta ya tashi. Sai ta ajiye ta sauri ta tafi dutsen Safa, ta kalli gabar, yamma, kudu, arewa, ko za ta hango wata alƙarya inda za ta hango wuta, ta san in ta je lalle za ta samu wani abu, ba ta samu ba. Ta dawo Marwa, ta koma Safa, ta koma Marwa, sai da ta so bakwai. Sai zama aikin haji ga duk i zama ma farilla. Allah ya ce inna Safa wal Marwata min sha'airillah. Safa da Marwan nan da Hajara ta yi, Allah ya ce yana daga cikin ayyukanmu da muke so duk mai aikin hajeje. Kuma ba sunna ba ne, farilla ne aikin Safa da Marwa. Ka san Allah gwani ne. Kaga fa tsalle tsalle ne fa, tsalle tsalle ne, ka tafi a can ri ka danar shikenan. Kuma Allah ya ce farilla ne, ya ce kuma sai ka yi shi. Amma a sallah sai aka ce ka nutsu kai shiru. Da a sallah za ka je can ka da sai sallah ka taɓa ci. Amma wannan da Allah ya so sai ya ce tsalle tsalle za a yi. Duk aikin haji tsalle tsalle ne, ba gun nutsuwa a ciki. Kuma haka Allah yake buƙata a yi shi. A ƙarshen da ta je na bakwai sai aka ce ya Hajara, da hagun ɗanki ga ruwa nan. Tana zuwa sai ta tarar da Annabi Ismail ya zunguro rijiyar Zamzam tun daga ƙoramar aljanna, wajen yana tsartuwa ina sama. Sai ta riƙe shi, ta ɗauki ɗan tana "Zamzam, Zamzam ya mubarak, tsaya a nan ya mai albarka." Rijiyar sai ta tsaya nan. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasal ice ba dan ta ce "Zamzam, Zamzam" ba, da ko ina an yi wayarin rijiyar zan hannan ya zo in za a iya ja shi. Amma tan ta ce "Zamzam, Zamzam, tsaya a nan," manzo Allah ya ce wallahi ba mai iya jansa daga nan ije can, sai dai ka ɗiba a nan ka sha ko ka ɗiba kai shi wani wajen. Kaga dai an kira Bani Isra'ila, an yi ƙoƙarin sun sa ilimin kimiyya sun yi, da an ja sai ya koma inda yake. Iya nan ɗin dai sai dai ka ɗiba ka sha ko ka ɗiba kai shi wani wajen. Amma dai a ja shiga gidanka, duk kuɗinka a Maka baka isa ka ja shi ba, a nan iki. To a taƙaice wannan ta sa ‘yan Yaman ɗin can, wannan na ce asalin Larabawan duniya inda ƙasar take Yaman, sun zo za su ta Maka, suka ga wani tsuntsu ana ce masu murmuri, ba za ka taɓa ganinsa ba sai inda ruwa yake a zaune. Sun san Maka a bushe take ba ruwa. Jikokin ya Arabu ɗin nan su Jurham za su gilma, suka ga wannan suka ce a wannan tsuntsun baya zama sai garin da ruwa yake. Maka kuma busasshen gari ne, ba komai a cikinsa, ba ma wani tafki da ike zama bare a zo a zauna kusa da gun, babu. Da suka je gaba sai suka tadda wata 'yar bukka karama, suna buɗa sai ga Hajara da ɗanta Ismail. Suka ce ke me yake a wannan dajin? Ka ji asalin zuwan gidansu Annabi Muhammadu, ‘yan Yamani ne. Sai ta ce musu a ya me nake a nan, gani ga ɗana. Suka ce to ai ba kowa, duk garin nan duk daji ne gaba ɗaya, me abincinki, me abin shanki? Ta ce akwai kuwa, ina da abinci, ina da abin sha. Ta zo ta buɗa musu Zamzam, suka gan shi gare gare. To wannan ruwan yanzu ya isa? Ta ce wannan in na ci abinci ne kuma abin sha ne a cikinsa. To za ki ‘yan mana? Ta ce kuɗi ba. Suka zo da akushi, zuba mana a nan. Ta ce kuɗi ba yanda zai muku. Suka ce ai muna da yawa, in yanda zai mana sai mu ɗebe. Ta ce wannan ruwan za ku iya ɗebewa? Kun san tun da ike ku koro raƙuman su gama sha.
Aka komo raƙumai ɗai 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 guda 100, kowane raƙumi ya gama sha, ya sha, ya sha, i kauce a tura wannan. Suka sha, mutanen suka sha, da suka kwanta kwana 7 ba wanda ya farka yana bacci. Zamzam kenan. Sai suka ce, to ke, me zai hana mu je mu ɗauko mutanen mu da nan mu kafa wannan garin? Ta ce, to ku je. Suka je suka ɗebo, aka zo a kafa alƙaryoyi, bukkoki haka da sauransu. A iyayen Annabi akwai Mujamma'u, yana daga cikin wanda ya tattara wannan alƙaryu, wannan tsibiri. Ya ce to wa'yancan kamar suka tayi sai wani tafi can gangare, wani tafi can. Sai ce abin da za a zo a haɗa alƙaryas, a haɗa ta, ko wannan gidan wannan idunguru wannan na wannan idunguru wannan, haka aka yi. Ba a yadda kai ka ware can ba, a wannan iman ne da na wannan, wannan haka suka yi, sai aka sa ɗan tsibiri. To wannan ta sa Annabi Muhammadu ya ce duk inda ka ga Laraba a duniya 'yan Yamani ne. Wannan suka koya wa'annan su Ismail da Hajara Larabci, suka koya musu yaren su Ibraniyanci suka iya. To a cikin wa'annan ‘ya'ya ne Ismail ya aure a haifi wannan, dama kuma hasken Annabi na jikin Annabi Ismail. To haka aka aure yadda hasken ya koma kanta. To sai aka rinka haihuwar iyayen Annabi, iyaye bayan iyaye, iyaye bayan iyaye, har izuwa kan Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam. To sai ka ɗauki tarihi dogo, sannan sai gane ga yanda tsibirin yake, ga yanda tsibirin yake, ga yanda tsibirin yake. Wannan ta sa wayannan Yahudawa da Nasara, lokacin da Maryam alaihi salam ta tunkaro da ɗan nan nata, suna ganinta me suka ce? Ya ukuta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Ya ƴar uwar Haruna gun ibada, wallahi babanki Imrana ba mutumin banza ba ne, shi ike share Baitul Maqdisi. Wa ma kanat ummuki bagiya, mahaifiyarki Hannatu wallahi bata zama bagiya, karuwa ba. Ya kika zo da ɗa? Fa asharat ilaihi, sai ta yi haka, ku tambaye shi ɗan, ta nuna shi. Ƙalu, gaba ɗaya suka ce, kaifa nukallimu biman kana fil mahdi sabiya. A Maryam, ya za mu zance da yaro a zanen goyensa jinjiri? Annabi Isa ne a ran da aka haife shi, sai rinka haka, ta sake shi ina wutsul wutsul, sai ta sake shi kuwa. Suka ga ya kewaya gashin kansa war war war, izo tsakiya idda kikun, sai sanda ta leko, sai izaro ta a gaban su, igirgiza ta. Mai Ƙur'ani ice ya fara faɗa a duniya, ƙala inni Abdullahi ataniyal kitaba waja'alani nabiyan, sai kama wa'azi. Kaga abin da Ƙur'ani ya ba mu, abin da ya fara faɗa, ni bawan Allah ne, kuma ya sanya ni annabi, ya yi mun wasiya a tsaye da sallah, a tsaye da azumi, mutukar ina raye, mai kyautatawa ne, mai biyayya ne ga tsohuwata, ga ta inuna Maryam. Manyan suka to suka ce, Maryam? Ta ce na'am. Wa'anda suke da Attaura a hannunsu kenan, ahlul kitabi, Yahudawa, Bani Isra'ila, suka ce, to dama kin yi aure ne? Ta ce a'a. To ya aka yi kika haifi wannan ɗan? Ko ina kika laɓe? Ta ce ba ɗaya. Suka ce, to mun gano wannan isa da ke Allah ne, ke matarsa ce, wannan ɗa kuma ɗan Allah ne. Sai abu ya rikice. Annabi Isan nan mahaifiyarsa tana ɗaukarsa ta goya shi a baya, ta tare shi da zanen goyo. In ta shiga alƙarya, in ta sauke shi, shi zai tara mutane haka irin wa'azi. Wa'azin da zai ɗan shekara 40 malami mai wayo bai sai wannan wa'azin da Annabi Isa zai ba. Sai abubuwa fa suka rinka ba da mamaki a duniya. Annabi Isa ba su da gida a ce nan ne gidan Annabi Isa, babu. Wannan gonar Annabi Isa ce, babu. Wannan shagon Annabi Isa ne, babu. Sana'ar Annabi Isa kaza ake sayawa, nan za a zo a samu, babu. Annabi Isa baya guzuri. Haka mahaifiyarsa migidalun take yi, sai ta siyar, wato kaɗi irin wannan ake samun auduga, a sa wannan ɗan tsinken a burga audugar ta zama zare. To shi take yi. Annabi Isa da kansa sai ya zo kamar nan, in ya gama wa'azi ce, jama'a, akwai zare na siyarwa in akwai mai siye. Bayan ya gama wa'azi, in an ɗau kuɗi an ba, sai ya ce, a'a, ba ma karɓa, ba ma sai da wa'azi, ba ma karɓar kuɗi. Wannan abun da za a siya a biya mu kawai shikenan. Nawa ne? Dirhami 10 ne. Sai ya ce dirhami 5 za a ba mu.
Maryam ta ce, to ka siya 5 10 ne? Ce a ban musu 5 ɗin, 5 ya ishe mu ni da ke mu ci abinci. Ka san baya guzuri dan an jima baya yi, shi sa zama zuhudu ai. Shi Annabi Isa ya ci yanzu ya ajiye dan an jima bai taɓa yi ba a rayuwarsa gaba ɗaya. Rigarsa ƙwaya biyu ce, mahaifiyarsa ta wanke mar ɗaya ya sa ɗaya, in ta bushe ta wanke ɗayar, ɗaya tana jikinsa. Kaji yadda yake rayuwarsa. Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya samu shekara 12 a duniya. Mahaifiyar nan ta sada tun tana ɗaukarsa a baya sai ta kai za ta riƙe hannunsa a tafi alƙarya alƙarya. Idan ya ji wannan alƙarya aka gane shi, ya kwana kaɗan sai ibarta sai ya koma wancan alƙaryar. Ran nan Annabi Isa sai ya je Hardos. Da ije Hardus ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya tunatar, aka yarda da shi, aka karɓi wa'azinsa. To amma matsalar sai suka kauce wa'azin Annabi Isa. Suka ce, Maryam ta ce na'am, mu so muke mun yadda wannan annabi ne, amma a duniya ba mu taɓa ganin an ce wannan annabi ba ne, ba shi da uwa, ai ba shi da uba, ba mu taɓa gani ba. Shin wai waye mijinki ne? In ta ce ba ta da miji, sai a ce to ya aka yi kika haifi wannan ɗan? In dai ba wani gu kika je kika laɓe ba, kawai haihuwa kika yi. To gaskiyar magana abin da ahal kitabu suka jefe da haka ne. To tana jin wannan Annabi Isa ji sai ibagun. Annabi Isa tana kaɗi sai ce baba ki daina kaɗi. Da an zo kamar nan in ya kewaya nan sai ya tafi daji, sai je ɓallo itace ya nago shi a nan ɗinsa, nan ɗinsa in kaga ya yage ɗaukar ice ne a nan ɗinsa. Ya zo ya kawo cikin gari itara ice mai yawa, sai ya ce a siya don girki, sai a siya a biya shi. Idan ya ci abinci babarsa ta ci, abin da ya ragowa sai ya bai mutanen wajen gawai. Da ya sai gatari kuwa sai ya je wo turmi, shi ya fara ƙago turmi a duniya gaba ɗaya Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Turmi da taɓaryan nan da kaga ana amfani da su, da dutsen niƙa da shi ake amfani. Sai je daji kawai Allah ya bashi ilhama, ya yi turmi ya taɓarya, ya ɗauko ya shigo da cikin gari. Aka ce to wannan me za a da ice? Alkama za a sa, in an sa ku ɗebo goyon da za ku yi. Da an bashi in yi doka sai ƙwayar ta fita sai ta bakon san. Sai aka gano eto da hikima a nan, sai ta kai dakan ma da turmin za a yi. Shikenan sai aka rinka kwaikwayo turmaye turmaye da makamantansu. Ran nan Annabi Isa sai je wata alƙarya. Da ya je alƙaryar, a cikin gidan akwai gurgu akwai makaho. Mai gidan ya ajiye kuɗinsa a sama, jakarsa ta dinariya. Aka waye gari an ɗauke ta. Suka ce da Maryam, to wannan ɗan naki da aka zo da shi, kin ga dai gidan nan daga ni sai mijina, wannan makaho ne, wannan gurgu ne, shi kuma mai ido ne mai kafa ne, mun ajiye kuɗin mu nan gashi babu. Anya ɗan nan naki ba shi ya satan nan ba? Ta ce anya ko annabin Allah ne fa. Suka ce to annabi an rasa kuɗi, ai dole a bincike shi ko? Eh to ka san su ai ba ruwansu. Sai Annabi Isa shigo, baba me ake? Kuɗi suka rasa, aka rasa mai ɗauka. Sai ce an san wanne ya ɗauka ma. Sai mai gidan ya ce a yo waye in ba kai ba? Sai ce a ba ni ba ne, wannan gurgun shi ya ɗauka. Gurgu? E, ya za a yi mutumin da yake a naɗe kuɗi a sama ya ɗauko? Sai ya ce wancan makahon ne ya dokin wuya, sai ya ɗauko suka raba. Sai Annabi Isa ya ce a kira su. Sai ya ce da makahon, kai wa ya ɗauko kuɗin nan? Sai ya ce ba ni ba ne. Kai gurgu wa ya ɗau kuɗi? Ce ba ni ba ne. Ya ce to da na san wanda ya yi, kai yau zan buɗe ma idanka, kai kuma yau ƙafarka za ta miƙe. Sai makawan ce ni ban sani ba. Gurgun ya ce in dai za ka miƙar da ni, mu muka ɗauko kuɗin nan gaskiya. Ya tona asiri, to haka ne ko? Ya tona. Sai ce a to ka ɗauko kuɗin ka ba su don su tabbata haka ne, ni kuma ƙafarka za ta miƙe. Magana ta ƙare. Gurgu ya tuntsira ya tuntsira ya je shiga wani ɗan saƙo, ya je ya ɗauko. Mai gina ce to kai aka ka ɗauka? Ya ce abin da ya faɗa haka ne, ni na ga kuɗin, na ce da shi wannan makaho da zai ɗaga ni sai mu raba, ice to ya hau wuyansa, na hau wuyansa na ɗauko. To tun da Isa ya ce ga yanda za a shi kenan. Ƙarshe Annabi Isa ya ɗauko sandarsa ya samu ƙafar gurgun nan da iran gaɗa masa duka. Haka ike ai shi sai ya kaɗa ta ma za ka ji gau, amma fa za ka ji kai kamar haka aka yi ma, amma mai gani fa sai ya tausaya ma. Kawai sai kafarsa ta miƙe.
Sai makahon nan ice ya miƙar da kai, eh to Isa ai haka ne, ni na ɗora shi a wuya, ni ma a miƙan mun da idona. Shikenan shi ma aka warware ma idansa. Annabi Isa ya fito yana tafiya, ya zo cikin wannan gari da ake ce masa Jimmer, wani gari ne kusa da Rum. Ka san Rum, a nan kanisa take babba ta duniya, a nan Fafaroma yake. Duk har yanzu nan suke zuwa, inda kake zuwa Ka'aba haka suke zuwa nan Rum ɗin Italiya. Saboda Yahudawa ne a gun, ahlul kitabu ne, akwai masu tsoron Allah, akwai kuma butulu. In ka kula Ashabul Kahfi, ai 'yan Rum ne, Rumawa ne su ma, wayanda Allah ɗin nan ya ba mu kissar cikin Suratul Kahfi, ai su ma jajaye ne, Turawa ne, ai ahlul kitabi ne, Yahuda ne, Bani Isra'ila ne. To wannan ta sa wannan gari Annabi Isa ya je ya wa'azi, ya wa'azi, jama'a ta taru aka yadda da shi. To amma matsalar da sun ma wannan tambaya, in aka samu akasi to sai fa su balle. Su kullun tunaninsu ba za a taɓa haihuwar mutumin da bai da uba ba, ba zai yi ba. Sun san ba a taɓa yi ba a duniya. To amma Annabi Isa ya zo da wannan tsarin. To wannan ta sa wasu mutane guda huɗu a gida ɗaya. Annabi Isa alaihi salatu wassalam sai aka zo mar da wani tambaya, aka ce, ya Isa bin Maryam, ya Ruhullah, wa'yansu mutane ne nan guda biyu ake musu a kansu. Ice dawa dawa ake musu? Aka ce ai da wane ne da wane da wane. Sai ce akan me ake musu? Ci wallahi kaga gurasa ce guda biyu, an rasa wannan ici gurasa a cikinsu. Shi wannan an ce shi ya ci biyu, sauran ɗaya ɗaya ce shi ɗaya ci. Annabi sai ce kai guda nawa ce gurasa? Ya ce ai gurasan nan guda ɗaya ce, baka san wanne ya ci ɗaya ba, ai ban shi na ba, kuma shi ya ci wannan ɗaya dai. Akai akai da shi ce shi bai sani ba. Annabi Isa sai ya fita, wannan ba Yahude sai ya bi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Annabi Isa ce to kai ina za ka? Ce bin ka zan raka ka, duk inda ka je kana wa'azi ina jin daɗin wa'azin kai. Ce to ai kuma kai baka da gaskiya da kana.